Dabara ta littafi na huɗu, kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku wannan ɗan labari mai taken Dabara Ta. A halin yanzu kuwa za mu shiga littafi na ƙarshe, inda a littafi na uku kun ji inda labari ya rikice ya ɗauki zafi. To a halin da ake ciki duka-duka a nan dai za mu ƙarƙare labarin a littafi na huɗu. Don haka nake cewa a yi sauraro lafiya. Haka zalika kuma zan iya cewa godiya marar adadi ga Ubangiji na mai kowa mai komai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa Annabi wasila da fadila da daraja, amin. Haka zalika sadaukarwa ne ga mahaifana, Allah ya muku rahama ba dan kun mutu ba. Fatan alkhairi a gare ku ƙannena, Allah ya taimake ku akan al'amuranku, ya kare mana ku daga sharrin mutum da aljan. Haka zalika godiya ta musamman ga Bilkisu mai gado, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka miki da mafificiyar alkhairi. Addu'a ta kuma a gare ku take masoya. Zan iya ce godiya marar adadi ga duk masoyana, haka zalika ga duk wanda ya mini waya ko ya mini saƙo. In na ce saƙo ya haɗa ta ɓangaren text ko kuma saƙo da ya shafi ta ɓangaren social network. Ina godiya marar adadi a gare ku. Na gode, na gode. Allah ya bar ƙauna, Allah ya saka muku da mafificiyar alkhairi. Na gode da addu'o'inku. Haka zalika kuma mutan sansani, sansanin Gasal. Na ji daɗin halaccinku a gare ni. An waye gari ɗan Hamza gane a sansani. To babu laifi, mutan sansani sun min abin da ya kamata, duk da dai na wahala a zuwa sansani. To amma sun sa na manta wahalan nan da halaccinsu. Allah ya bar ƙauna. Mu je zuwa a cikin littafin Dabara Ta, littafi na ƙarshe, tare da ni naku ɗan Hamza. Kada dai ku manta, rubuta wannan labari Maryam Salisu Sharif, karantawa kuma wadda kuka fi sani ne wato ɗan Hamza. Haka zalika shi ke cewa ai sauraro lafiya. Mu je zuwa a cikin littafin Dabara Ta, mu ji ko dabaran zai fishe su. Ai sauraro lafiya. To wannan kenan. Haka zalika kuma nake cewa mu je zuwa a cikin littafin Dabara Ta, littafi na ƙarshe. A littafi na uku mun tsaya ne. Hajiya, ba haka ba ne, yaron nan yana cikin wani irin hali ne da ya kamata a taimaka mishi. Nan ya sanar mata da halin da Aliyu yake ciki, amma ko ta tausaya. To ai ku ba ku da kaico. A nan kafin auren nan na nuna muku halin mariƙin yaron nan, kuka ce mini a tafau kaza da kaza da kaza. To gashi nan tun ba a je ko ina ba kun fara gani. To ni dai na gaya maka, kada a kuma ɗauka min kayan abinci daga gidan nan a kai wani waje. Ke kuma Halima ki nutsu ki ji ni, kina ji na? Tunda ni na riga na gama ganewa a halin yanzu ke ce mijin ɗin. Don duk wani abun da ake yi ke kike zuga shi. Ba haka ba ne Hajiya, ki yi haƙuri. Insha Allahu za a aiwatar da abin da kika ce. Shikenan, ku kuka sani. Wallahi idona idan na kai kan jikata na ga ta ci gaba da kwankwatsewa da ramiya, to wallahi sai na raba wannan auren. Ka ji na gaya maka. Bata ma saurari haƙurin da suke bata ba, su ta yi gaba abinta ta bar su. To a littafi da ya gabata dai inda muka kwana kenan. A halin yanzu kuma zan ci gaba daga nan wajen in ƙarisa ɗan sauran labarin abin da ya rage, wanda saura ne zan iya cewa. A gefe guda kuwa, bayan watanni 4 a lissafi dai cikin Hafsat yanzu wata 6 kenan daga lokacin da suka je asibiti da Amina asibiti. Hafsat kuma bata ƙara komawa ba don firta ƙi komawa awo. Daga Alhaji har 'yan uwan shi babu wanda ya matsa mata don cikinsu.
A duk cikinsu babu mai son ɓacin ranta, lallaɓa ta suke kamar ƙwai. Rubutu kuwa da magungunan Hausa koyaushe cikin ɗirka mata ake yi, domin babanta ma jarka-jarka yake aiko mata da rubutu, ko duk na kariyar abin da ke cikinta. Shirye-shiryen haihuwa kuwa an gama shi, domin duk abin da jariri ke buƙata zai buƙata an gama. Shanu guda kuwa da awaki aka turke a harabar gidan da raguna. Duk su Saratu ne da shi kanshi uban ɗan. Ba ƙaramin buri aka ci a sunan ɗan ko ‘'yar ba wadda za a haifa. Shagalin da za a yi ba na wasa ba ne, haka saukan Alƙur'ani duk sati sai an yi, an yanka rago, an yi sadaka, duk na kariya ne da fatan Allah ya kawo jariri lafiya. Hafsatu ne ta yi wata wawuyar ajiyar zuciya, ta yi wata irin zundumemiya, cikin nan nata ya wani irin girma, kai zaka ce ‘ya'ya biyu ne a cikin. Ta yi jajir, jikinta kamar jini zai zubo. Babu abin da ke damunta sai nauyin cikin nan. Ba ta da aiki sai ci, sai cin mai kyau da shan mai kyau, ta kwanta a wuri mai kyau. Ba ta aikin komai, don tun bayan da cikin nan ya ɗan fito ya yi ƙwari, su Saratu suka daina zuwa. Kullum kullum sai jefi jefi suke zuwa. Amma an kawo mata tsohuwa daga Katsina, can dangin mahaifiyar Alhaji, sai kuma Hansa'u, budurwa ce ‘yar shekara 14, ‘yar Saratu ce. Duk an kawo su saboda su kula da ita da aiki, sai dai kawai ta yi wanka, ta ci mai rai da lafiya, ta miƙe a gado. Ta fito babban falo tana kallo. Hansa'u ko iya Delu suna matsa mata kafa, suna mata hira mai daɗi. Yawanci an fi yi mata zancen Hajiya Sa'a, ana yi mata habaici, suna ƙyalƙyalewa da dariya. Ita kuwa Hajiya Sa'a ganin haka ne sai ta daina zama a falon ɗin. Hajiya Sa'a tsaye take a kicin, abincin dare take haɗa ma Alhaji, don tun da Hafsatu ta samu ciki ita take wa Alhaji girki a kullum. Don Alhaji ne ya ba da umarni ta rinƙa yin komai na kula da shi, amma banda kwana, kwanan nan ma kamar yadda yake, don wani lokacin ma sai kawai ya ce ta bar wa Hafsat kwananta. Ita kuma babu musu sai ta ce ta bar mata. Ita dai koyaushe Allah Allah kawai take yi, tana kai wa Allah kukanta. Hansa'u ce ta shigo kicin ɗin, babu ko sallama babu komai. Lokacin Hajiya Sa'a ana wanke nama, ko kallo bata ishe ta ba, ta wuce da saurinta ta je kan gas ɗin ta sauke ƙasa abin da ke kai. Hansa'u, ya zaki sauke min abinci? Anti Hafsatu ce take son a dama mata koko, shi yasa na sauke. Yanzu duk wajen nan ba za ki ɗora ba sai kin sauke min abinci? Ai nan na ga yafi zafi ne, kuma zai fi abin da sauri tun da abin hanzari ne. Idan aka daɗe ai za ta iya cewa ta fasa, kin ga an shiga haƙƙinta. Hajiya Sa'a ta sauke nata ta mai da girkinta. Ita ma ta sauke ta mai da nata. Ke Hansa'u, ba na son fitsara fa. Idan duk nan bai ishe ki ba shikenan. Au, ya haka Hajiya? A nufin ki ba za ta ɗora mata kokon ba ne? Ni ban ce ba za ta ɗora mata ba, amma ba za ta sauke min abinci ba. Saboda tsabarin ta rena ni dai, yanzu a ce za ta ɗora abu ne. Shine duk wurin nan bai mata ba sai ta sauke nawa. In ba ta rena ni ba, na ɗora abu ki zo ki sauke mini. Dan kin ga iyayenki ba su ganin mutunci na da yayunki, shine ke ma kike neman ki kame raini. To duk take-takenki da kike a gidan nan ina kula da ke, ki shiga hankalinki da ni. Zumburo baki tai tana mata wani irin kallo cike da takaici, ta kaikaice ta yi tsaki. Ta yi gaba Hajiya Sa'a ta jawo ta, ta bizgo ta, ta wanke mata fuska da tagwayen maruka. Ta dafe kuncinta ta burma ihu tana ihu. Inna Delu da Amina ne suka taho a kwance a su kwane kai. Hansa'u, yaya dai, me ya faru? Suka haɗa baki. Ba Hajiya ce har da wani idan na zo na ɗora wa Anti Hafsatu koko shine ta gaura min mari ba, wai ba za a ɗora ba. Ke yar nan, ki ji tsoron Allah, ki faɗi abin da ya faru. Menene da ɗiban albarka da zaki mata haka kawai za ta mare ki? Malama Amina ta daka mata tsawa. Ke a matsayin ki nawa ne zaki ɗaga hannu ki mana katsalanda a cikin magana? Kina nan munafuka da ke ko? To ki rubuta ki ajiye, duk iya munafurcin ki zaman gidan nan ya kusa ƙarewa a gare ki. Ke kuma ki sani sa'a kike ko? Mun ga alama bakin ciki kike yake ɗawainiya da ke. Tun cikin yarinyar nan da ya bayyana shi kenan kika ɗauki masifa kika sa a kanki. Duk kin bi kin ƙare, Kin fyaɗe shine saboda tsabar tana buƙatar abu shine zaki hana a mata, har zaki mara mini yarinya dan baƙin ciki, dan baki san ciwon 'ya'ya ba. Amina, na mare ta, idan kin isa ki zo ki rama mata. Ai da kin san darajar wanda kike ci a gidan nan da ba za ki haka ba. Kin san darajar wanda kike ci ke ma, ba zan rama mata ba. Ihun da suka ji ne ya katse su gaba ɗaya suka koma a sukwane. Hafsatu suka gani a durƙushe tana riƙe da ciki. Ya dai Hafsatu, lafiya? Cikinta ne take nunawa. Nan fa suka yi matuƙar gigita. Amina da Inna Delu ne suka kama ta, tana miƙewa jini ya biyo ƙafafunta. Salati suka kuma yi. Hajiya Sa'ata da take gefe gaba ɗaya suka ruɗe. Hajiya Sa'ata yi ƙarfin halin ɗaukar waya ta buga wa Alhaji. Alhaji, Hafsatu ba lafiya. A ruɗe ya amsa, me ya same ta? Gashi nan dai tana riƙe da cikinta, a hanzarta kai ta asibiti mana. Zan same ku a can. Nan Hajiya Sa'ata ba zama a waje tana ƙwala wa direba kira, suka kama ta suka yi cikin mota da ita. Suka ɗauki hanyar International Hospital. Ita kuwa Hafsat ihu take tana za ta mutu, za ta mutu. Cikinta, maranta, bayanta. Bata ɓata lokaci ba suna zuwa ma'aikata suka karɓe ta aka tura ta ɗakin likita. Su Amina sun yi jugum-jugum, sun abin duniya ya ishe su, fatan su Allah ya sa Hafsatu ba za ta yi ɓari ba. A gigice Alhaji da Saratu suka iso gurin. Ya aka yi Amina, me ya faru? Alhaji ne ke wannan tambaya. Muna cikin kicin kawai muka ji ihunta. Muna zuwa muka ga jini na bin kafarta, tana cewa cikinta na ciwo. To me ta ci kenan? Na Delu ta ce tun safe shayi ta sha sai farfesun kaza da ta ci ɗazu. Waye ya mata? Na ce Hansa'u ce. Kina wajen da kika ga har aka gama ne? Na je na yi wanka na bar shi a wuta. Kin gani ko yaya? Yanzu haka wani abun aka barbaɗa mata. Amina ce ta jarab ta faɗi haka, ba mamaki don sa'a ne a kicin ɗin ita da ‘'yar koranta. Alhaji ne cikin ɓacin rai ya kira ta, ke sa'a. A sanye ta ƙariso wajen, tana can gefe a zaune. Wallahi zan gaya miki, idan har lalacewa cikin nan yayi, Hafsatu cikinta ya lalace, to daidai yake da ƙarewar zamanki a gidana, kuma wallahi kotu ce za ta raba ni da ke da duk wanda kuma yake da hannu a lalacewar cikin Hafsatu. Saboda kin ɗauki baƙin ciki kin sa a ranki, dan ke Allah bai baki haihuwa ba shine kike ƙoƙarin salwantar min da wanda Allah ya bani. Na hana ki fita amma kuwa shine kika ƙi, na hana ƴan uwanki zuwa wajenki amma shine duk a banza. Yo ai yaya, tun da munafukar matar nan tana gidan nan, ai ita ce ƴar aikinta. To ai ita ma na ce kada mai gadi ya bar ta ta fita, ko wani abu ne na bawa mai na wani abu ne a bawa mai gadi ya so duk gudun irin haka. Dama abin da yasa na ki korarta tausayinta nake ji. To ai gashi nan yaya sun yi kutun kutun suna neman kashe makaɗa. Gani suka yi kawai an kuma turo Hafsatu an shigar da ita wani ɗaki. Gaba ɗaya suka yi ɗuhu suka bi su. Kafin su ƙarisa an rufe ƙofan. Hajiya Sa'ako tana gefe tana kuka. Ita kanta addu'a take Allah ya bawa Hafsat lafiya cikin nan kuma ya raya shi abin da yake cikin nan domin ta fita daga zargi. Sai a yanzu ne ta gane abin da ya sa Alhaji ya hana ta fita. Kuka take tana kai wa Allah kukanta. Malam Tanimu ne ya ƙariso asibitin cikin gaggawa durƙusa. Alhaji, na je Alhaji baya nan. Da safen nan an ce min ya tafi Gaya. Sun ce a yi mata sannu, Allah ya sauwaƙe. Har na ce ko wata daga cikin matan nan za ta biyo ni, sai suka ce tunda mai gidan baya nan babu daman su fita. Kaga gidan tarbiyya kenan bayan Allah. Ya sanar musu yarsu na wani hali, amma ba su yi azarbaɓin tahowa ba tunda mai gidan baya nan. Alhaji ne ya taɓa zancen da cewa ai gidan tarbiyya kenan, tarbiyyan gidan ba a magana. Don haka ne nake son Hafsatu, farin ciki na, hakan yasa nake son haɗa zuri'a da ita. Haka ne kam yaya, Ubangiji dai ya bar mana cikin nan, ya raya abin da ke ciki ya bata lafiya. Amin amin goggo. Gaba ɗaya suka amsa. Wata nurse ta fito daga ɗakin da aka shigar da Hafsatu, gaba ɗaya suka je wajenta. Ku ne ƴan uwan Hafsatu? Mu ne. To ku ba mu kayan haihuwa, ma'ana kayanta da na bebi, don tana gab da sauka ne. Gaba ɗaya suka dafe kai. Haihuwa kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Eh to sister, cikin nan bai isa haihuwa ba fa. Wata nawa ne? A lissafi dai A lissafin mu dai yau wata 6 ne da sati kenan da 'yan satuttuka, kin ga kenan watannin cikin nan bai isa haihuwa ba. To koma dai wata nawa ne, ku hanzarta ku kawo mana kayan haihuwa domin dab take da haihuwa. Kai Malam Tanimu, maza ku je kai da Amina ku ɗebo kaya, Allah dai ya sa a haɗe suke. Idan an kawo ku ƙwanƙwasa wancan ƙofar. Nan ta koma ta bar su a tsaye, duk abin duniya ya ishe su. Saratu ce ta matso kusa da Alhaji, yaya ka kwantar da hankalinka, da yardan Allah abin da ke cikin Hafsatu zai rayu. Bakwainiya ne. Allah dai ya raya su. Kana sane ko? Yaya ko ni nan idan ta haifi bakwainiya ba wani abu, gashi nan nima na haifi bakwainiya kuma ya girma, yana ma shirin shiga sakandare yanzu. Allah sarki. Dabara ta littafi na huɗu, littafin Maryam Salisu Sharif ta rubuto muku shi ne kuwa ɗan Hamza ya karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Haka ne Saratu, Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi kawai. Amin yaya. Bayan su Amina sun dawo, Saratu ne ta karɓi kaya ta je ta ƙwanƙwasa ɗaki. Wata nurse ne ba wacce ta fito ɗazu ba ta amsa ta koma. Cikakkun mintuna 30 da karɓan kayan nan ta fito. Alhaji ne da Saratu suka riga kowa zuwa wajenta. Ya dai sista? A cikin gurɓatacciyar Hausar ta ce, ‘yar uwarku ta haihu. Bakin su a buɗe har su Amina da suka ƙariso wajen. Me ta haifa? Namiji ne, kuma suna cikin ƙoshin lafiya shi da maman shi. Yanzu za a kai su ɗakin hutu. Bata jira me za su ce ba ta shige wani ofis. Gaba ɗaya fiskan sunan a washe da fara'a, sai godiya suke ga Allah tare da fatan Allah ya raya. Hajiya Sa'ama farin ciki ne ma mai zuciyarta. A sace Alhaji ya rinka kallon yanayinta, ya ji daɗi da ya ga tsantsar farin ciki a fuskanta. Can kuwa nurse ɗin nan ta fito ta nuna musu ɗakin da aka kai ta. Alhaji ne taraf ya ce, sista, bebin an sanya shi a kwalba ne? A'a Alhaji. Wani irin kwalba kuma? Alhaji, yaron nan fa ƙato ne da shi. Bata jira abin da zai ce ba ta yi gaba kawai abinta. Cikin hanzari Alhaji ya faɗa ɗakin, su Saratu ma suka bi bayan shi. Bai kalli Hafsatu ba gadon da take, gadon da yaron yake nufa. Kafa ma yaron nan ido yayi, yaro ne ƙatoto da shi, kyakkyawa, fari ƙal da shi kamar ɗan Turawa, gashin kan nan nashi lip lip kamar na Turawa, sanye yake da wasu irin kyawawan kayan sanyi farare ƙal. Kafa mishi ido yayi, ya kasa ɗaukewa har su Saratu suka iso wajen. Kai masha Allah, yaya ɗauko shi mana, ka kafa mishi ido haka kana kallo. Amina ce ta taɓe zancen da cewa, kina ganin yaya ko? Hafsatu ko kallon Hafsatu bai yi ba ma. Wannan karan Hajiya Sa'a ne ta taɓe zancen ta ce, kar ki yarda Hafsatu, kar ki yarda su haɗa ki da Alhaji. Tsabar zumuɗi na ganin ɗan ne kawai ya sa ma ya ɗauke mishi hankali bai dube ki ba. Ke Sa'a, Alhaji ne ya faɗi haka da ƙarfi, waye ce miki wannan yaron ɗana ne? A hanzarce gaba ɗayansu suka zuba ma yaron nan ido. Alhaji, me kake nufi da haka? Cewar Saratu. Gaba ɗayansu suka juyo. Gaya min Hafsatu, wane ne uban ɗan nan? Ga ta nan ku tambaye ta, amma dai ba ni ba. Hafsatu ne ta fashe da kuka. Alhaji, me kake so ka ce? Nufin ka kenan ina gidanka ne na bi maza na samu cikin nan ko kuma yaya? Oho miki, amma dai na fi tunanin kina waje kika samo cikin nan kika shigo da shi. La ilaha illallahu, la ilaha illallahu. Haba yaya, ya Allah zai maka kyauta mafi girma kuma ka sheganta ɗanka da bakinka. Kai da Allah ku rufa min baki, mahaukatan banza shashashe. Na fuskanci ba ku san me yake damun ku ba. Ai daga ganin ɗan nan ba ɗana ba ne. Ki dubi ɗan da ke hannunki, wannan yaro ne bakwainiya. Ki dubi wannan ƙaton ɗan ƙatoto da shi, saboda dan dai ni ina neman haihuwa sai na ɗauki wannan ɗan ɗan wani a leƙa mini. To wallahi wallahi ba zai yiwu ba. Tun wuri ki nemi uban ɗanki, wannan ɗan ba jini na ba ne. Haba yaya, me yasa kake irin wannan ne? Ba ka ganin cimar da Hafsatu take yi sai iya sa ɗan cikin ta nan ya girma? Kana gani tun samuwar cikin nan fa ƙato ne, kamanni kuma dan bai yi kama da kai ba, jariri ne fa. Yaya yau ɗin nan fa ya zo duniya. Ai jarirai rikida suke, zai iya juyawa ya saci kamar ka ko su kan yi saci kamar ta.
Farar fata kuwa ai ta uwar shi ya ɗauko, don bai yi kama da kai ba wani abu ne? Kai yaya, dakata mana, kai ku saurara don ubanku, ya daka musu tsawa cike da ɓacin rai. Ba na son shirmen banza, idan ku mahaukata ne, to ni ras nake, wannan ba ɗana ba ne. Alhaji kada ka ce haka, gaskiyar su Amina ne, cimar uwarsa ne ta sa har ka ga ɗan nan ya fito ƙato kamar haka. Don Allah Alhaji kada ka sheganta yaron nan da wuri, ka yi wa Allah, ka yi haƙuri Alhaji, ka yi godiya wa Allah da ya baka wannan yaro. Alhaji shekaran mu nawa muna neman haihuwa, ke da Allah ki rufa min baki tsohuwar munafuka. Kina sane sarai mun san wannan haɗin baki ne, don haka sai ki je ki biya malaminki. A'a yaya, Saratu ne da abokananta. A'a yaya, Saratu ke ce dai bokanta ko? Ka ce dai bokanta kawai, don wannan matar matsafiya ce. Ba zan iya dafa wayo Allah, zan iya dafa alƙur'ani in cewa wannan matar matsafiya ce, tsafi take. To wallahi mu ma sai mun ga bayanki, kada ki mana murna cewar tsafinki ya ce yaya ya sheganta yaro, to wallahi sai ki raina kanki. Sallamar yaya Auwalu yayan Alhaji ne ya sa suka yi shiru. Sannunku yawwa Nazifi, ya mai jiki? Ya nuna masa ita da hannu. A'a lafiya Nazifi, naga kana hawaye. Fi sabilillahi yaya, saboda an ga ina neman haihuwa shine kawai iyayen yarinyar nan za su yaudare ni, su ɗauki yarinya su bani ita da ciki. Wannan wani irin rayuwa ne, kamar yaya suka haɗa baki suka baka ita da ciki. Yaya ka kalli yaron nan, ka kalli jaririn nan fi sabilillahi. Yaron nan za a ce ɗan wata 7 ne da wasu kwanaki? Haba yaya. Ya kai duban shi ga jariri wadda yake rungume a hannun Saratu. A'a lallai wannan da abin dubawa. A'a kam wannan ba dai bakwainiya ba, ai ban san haihuwa ta yi ba ma. Na zo ne na duba maƙocina sai aka gaya mini, Saminu ya ce min wai kuna a asibiti. Ke ya kalli Hafsatu, ki ji tsoron Allah ki faɗi uban wannan yaron naki. Amma sam wannan ba jinin mu bane wallahi. Haba yaya, ya zaka ce haka kai ma? Maimakon ka fahimtar da shi cewa kowace mace da yanayin da take haifan 'ya'yanta, sai kuma ka sake tunzura shi. Ke Saratu, idan ke mahaukaciya ce to mu ƙalau muke. Ke ma da yaya Saratu kina tunanin cewa yaya Auwalu zai zo ne a ce ga ɗan yaya a duniyan nan ya yadda? Ai su sun fi so ya zo haka ya koma haka, wanda kuma insha Allahu sai ya tara 'ya'ya. Shi ma kamar yadda kowa ya tara zai tara. Ko za mu yawo tsirara ni da 'yar uwata sai mun karya wannan asiri da aka yi mishi har ya sheganta ɗan shi. Fashewa ta yi da kuka, ai dama mun san ba ku ƙaunar mu, ‘'yan ubanci kuke nuna mana kamar kuna son mu, amma ba haka bane, abun hannun shi kuke so. Au, ni za ki yi wa rashin mutunci don na faɗi gaskiya? Ba yau kuka fara faɗa mini haka ba, bare kuma ya dame ni. Ku ne son yara ya sanya ku kuka auro mishi wannan tsinanniyar yarinya da ta kwaso cikin shege ta liƙa mishi. Na san hakan zai ruɗe su, suka ruɗe shi ya faɗa hakan. Sai kuwa Alhaji Nazifi ya shiru ya koma gefe, abin duniya ya ishe shi. Hajiya Sa'a waje ta tashi ta fita ta samu waje ta zauna, ita kanta ta kasa gane abin da ke faruwa. Sallamar wani likita ne ta dakatar da su, hannu ya miƙa wa Alhaji da yaya Auwalu. Bayan da suka gaisa cikin girmamawa ya kalli Alhaji ce, yallaɓai lafiya kuwa? Likita, fi sabilillahi don girman Allah ka dube wannan yaro. Ban taɓa haihuwa ba, sai kawai a jajibo ɗan wani a bani, don idona ya rufe ina neman haihuwa sai na karɓa. Alhaji ban gane me kake nufi ba. Likita, wannan wata 7 na aure yarinyar nan, fi sabilillahi ko ranar da ta je gidana ta samu ciki, to ya kamata a ce cikin nan ta haife shi wata 7, ya kamata a ce ta haife shi ɗan wata 9 ko a ranar da ta shiga ta samu cikin. Saratu ne ta yi tsagal ta ce, likita, tun da yarinyar nan ta samu ciki bata daina cema ba, cema mai kyau, sai kaya mai daɗi, madara, abubuwa, kifi, kayan zaƙi, ƙwai. Yarinyar nan ko ruwan famfo ba ta sha. Idan ta ci abinci ruwan madara take sha maimakon ruwan famfo.
To ta ya za a yi ɗanta ba zai ginu a cikin yarinya ba? Yarinyar nan ba dole ɗaya girma ya yi ƙato ba. Amma wai shi yaya ƙiri-ƙiri yana neman sheganta ɗan nan. Yanda kika faɗa hakan yana iya faruwa, saboda cima mai kyau da gina kayan gina jiki yaro zai iya ginuwa a cikin uwan shi. To amma don a fita daga zargi, in ana zargi yana da kyau a yi test na jini da kuma ƙwai. Za a gwada jinin jinjirin a gani. Hafsatu na jin haka gabanta ya yanke ya faɗi. Yanzu idan ta bari aka yi ma yaron nan awon jini ya bambanta da na Alhaji, ya za ta yi? Su kansu su Saratu da suke bayanta, ganin za a raba hanya da ita ne yasa Alhaji ne da ya Auwalu suka yi tsagal. Hakan yayi likita, ba sai an kwantar da ɗan jaririn ba ko a huda mishi jini? Akan me za a huda jikin shi a ɗauki jini? Alhaji, ɗan nan faɗanka ne. Ke da Allah malama ki saurara mana. Likita zai yi ƙarya ne? Abinda sakamako ya nuna haka zai faɗa, cewar yaya Auwalu. Amina ce take ƙunƙuni, wa ya sani ma ko haɗa baki aka yi da likitan. Me kika ce? Ni dai ban ce komai ba. Likita ne ya wuce wajen jaririn nan ya ɗago shi ya dudduba shi ya mayar da shi ya kwantar. Wata takarda ya ciro daga jikin gadon jaririn nan ya bubbuɗe ya duba, sannan da ya gama dubawa ya fita ya dawo yana ta sintiri da wani sirinji a jikin shi guda biyu. Ya ɗauki zuƙi jinin jariri ya ɗauki na Alhaji ya fita. Bayan minti 30 da fitar likita ya dawo. Hafsatu ko banda kuka ba abin da take yi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ja su wani ofis shi da ya Auwalu. Alhaji, magana ta gaskiya, a takaitaccen binciken da muka yi akan yaron nan ya kai watanni 7 na haihuwa, ma'ana ya kai wata 9, ya fi wata 7 nake nufi, saboda nauyin shi ya nuna ya kai watanni 9. A nauyin shi a ma'auni kuma 5 kg ne. Hakan yana nuni da cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Jininku da muka gani kuma mun auna, a gaskiya yaron nan ba jininka ba ne, ya bambanta da naka da na yaron nan ba kaɗan kaɗan ba. Ya nuna mana dai magana ta gaskiya ba jininka ba ne. Ga result ɗin nan, sai ka tsaurara bincike ka gani. Ya miƙa musu result ɗin. Yaya Auwalu ya karɓa shi da Alhaji kuka ne ya ci ƙarfin shi, bai ma bar shi ya iya kallon likitan ba bare ya dubi ya karɓi takardan ɗin. Lallai kam yau ake yin ta a cikin littafin Dabara Ta, littafi na ƙarshe muke, littafin da ya samu rubutuwa daga Maryam Salisu Sharif. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Amma saboda ƙarancin lokaci da kuma nema lokacin nawa buƙatan yayi, zan dasa aya a nan. Zan je nema na gana wa likitan. Idan na dawo zan ɗora muku daga inda na tsaya a littafin Dabara Ta, littafi na ƙarshe. Don haka nake cewa a yi mini uzuri, idan ni ma na je na ga likitan na sha magani na na dawo, zan ci gaba daga inda na tsaya. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai mun dawo daga hutun rabin lokaci a littafinmu na Dabara Ta, kuma littafi na ƙarshe. A huta lafiya. To alhamdulillah, alhamdulillah. Barkanmu da dawowa littafin Dabara Ta, littafi na ƙarshe, don jin yadda za ta kasance. Ɗan Hamza ke muku barka da dawowa. Sai mu je zuwa a cikin labarin domin jin yadda sauran labarin zai kaya. Kun ji inda labari ya rikice ya ɗauki zafi. Da ya miƙo mishi takarda, tun da yake bai taɓa ji ko kuma ganin wanda ya shiga masifa kwatankwacin irin wanda ya shiga yanzu ba. Shi kanshi wani irin juyawa kanshi yake masa, don sai da ya Auwalu ya riƙe shi yana ƙoƙarin faɗuwa ma. Ɗakin su Hafsat suka nufa. Alhaji Hassan ne suka gani yana ƙoƙarin shiga ɗakin. Ganin shi ne yasa suka ƙarisa suka shiga tare. A'a, ka ce kuma duka kuna nan a nan mana. Alhaji Nazifi ne kawai ya amsa mishi da eh. Hafsatu tana ganin mahaifinta ta sake rushewa da kuka. In kallon su yayi yana neman ƙarin bayani daga gare su. Cikinsu babu wanda ya nuna alamar ko kuma ya niyyar zai ce mishi wani abu.
Ke Hafsatu, wai wannan wani irin shashancin banza kenan? Dan kin haihu ɗa ya koma shine wani abu, to me ba za ki gode wa Allah da ya baki shi ba? Lafiya malam? Waye ce maka ɗa ya koma? Cewar ya Auwalu, ga ɗan nan a kwance da ran shi da lafiyan shi, sai dai uba ne babu. Ya kai duban shi ga gadon domin shi sam tun shigowar shi ɗakin bai kula da shi ba. Alhaji Auwalu, me kake nufi da uba ne babu? Alhaji ne Hassan ne ya faɗi haka a hasale. To masu saurare, idan ba ku manta ba, na nuna muku cewa Alhaji Hassan mafaɗaci ne na ƙin ƙarawa na gaske, kun san da haka tun a farkon labarinmu. Na san dai ba ku manta ba. To yanzu dai za mu ga yadda za ta kaya a asibiti tsakanin Alhaji Hassan da ya Auwalu da kuma Alhaji Nazifi. Au, baka gane abin da nake nufi ba ne? Ban gane ba. To ina nufin mummuna kai mana, bayan kuma ka san ‘yarka lalatacciya ce, ta gama watsewanta a kan titi ta yi ciki, shine ka lallaɓa ka yaudari ƙanina da cewar gidanka gidan tarbiyya ne, ka liƙa mishi ɓatacciyar ‘yarka. Bai yi da ƙarisawa ba Alhaji Hassan ya cafko wuyar shi. Kai matsiyacin banza, ni za ka kawo iskanci da raini? Don ubanka ne za ka ɓata wa suna? Wallahi Alhaji, kada ka yarda a ɓata wa ‘yarka suna, don wallahi mu 100% mun yarda da Hafsatu. Kawai dai masharranta ne da masu baƙin ciki suka ga dai ɗan uwanmu ya haifi ɗan shi, shine suka haɗa ƙullalliyarsu. Ke Amina, wani irin ƙullalliya bayan ga abu zahiri, likita ya yi bincike ya tabbatar mana da cewa wannan yaron ba jini na ba ne. Wallahi yaya da ka gani zan iya dafa Alƙur'ani, wannan sharri ne. Wani abu aka ba wa likitan ɗin. Yaya ka yi tunani, ka ɗauki waya ka kira ya Auwalu, ka ce matarka ba ta da lafiya. Na ga muna nan kawai muka gan shi tsulum ya shigo, wai ya zo dubiya. Wallahi haɗi ne, tun da dai an san kai da iyalinka wannan asibiti kuke zuwa, shi yasa aka haɗa abin da aka haɗa aka faɗa. Ai kafin ta ƙarisa ta ji saukan yatsu biyar a fuskarta. Nufin ki ni ne na haɗa wani abu? To wallahi daga ke har Saratu, duk wacce ta ƙara gaya min maganar banza, to sai na tattaka ta. Ɗa ne dai Nazifi ba zai taɓa karɓan ɗan da ba nashi ba. Dan kuna so ya haihu shikenan sai ya karɓi ɗan da ba nashi ba. Nazifi, ni kaina zan yi magana da kai dan na ba wa ‘'yata. Ni da kai zan yi magana dan kai na ba wa ‘'yata, ba wannan shashashan mahaukacin ba. Saboda na fuskanci jahilci ne yake damun shi. Duk jahilci na dai ban kai ka ba da za ka ɗauki ‘ya da ciki ka aurar da ita ga wani. Kai ma Nazifi maganin ka kenan. Dama ai sai da na ce maka idan za ka yi auren nan ka nemi ‘yar dangi ‘yar asali ka je ka aura. Amma gashi ka je ka jajibo wa kanka matsala. Gashi nan kana ji kana gani za a ƙaƙaba maka shegen ɗa da ba naka ba. Kan ya ƙarisa Alhaji Hassan ya wanke mishi fuska da mari, ai bai gama sauke hannun shi ba shi ma ya rama marin da ya mishi. Hafsatu kuma bata san lokacin da ƙarfi ya miƙe mata ta zo da duk sharrin da kuke bina da shi bai ishe ku ba sai kun wulaƙanta min mahaifina a gaban idona. Ke Hafsatu, ya ishe ki. Alhaji Hassan ne ya kira ta ce kada ki ɗaga hankalinki, ni na san irin tarbiyyar da na yi miki. Duk abin da suka ce ai na ji shi, ko kaɗan bai shiga kunnuwana ba. Ɗanki dai ɗan wata 7 ne ko ciye-ciyen da kike ne shi yasa ɗan nan ya girma ya ƙato haka. Allah ne ma ya taimake ki, da wannan yaro ya kai wata 9 a cikinki to da ƙila kafin ya zo duniya idan ba a hanzarta ba an fito miki da shi, to lallai kam da sai a yi babu wan ba ƙani. Na gode wa Allah Ubangiji da ya sa kika haife shi yanzu. Kai kuma Alhaji Nazifi, ko ka yarda ko kar ka yarda, ɗa dai ɗanka ne. Lokacin da ka dawo hankalinka za ka neme shi. Dan na fuskanci akwai abin da ke damunka, ba komai ba ne yake damunka kuma sai tsagoron tsafi da wannan matsiyacin ɗan uwan naka ya yi maka. Ya nuna ya Auwalu. Alhaji, maganar gaskiya babu wani maganan asiri ko tsafi. Magana ce ta gaskiya. Ta yaya za a haifa mini ɗa a wata 7 Wata 7 ɗin ma kuma likitoci sun tabbatar min ba ɗana ba ne. An yi gwajin duk abin da za a yi, jini da ƙwayar halitta. Na fi kowa son haihuwa, amma wannan ɗan ba nawa ba ne. Ko don an ga ina hauka akan son ‘'ya'ya. Don haka ni dai na yanke igiyar auren da ke tsakaninmu. Cuta dai an riga an yi mini ita. Ya Auwalu ne ya ja shi suka yi waje. Ƙyale su Alhaji. Allah ba azzalumi ba ne, zai maka sakayyar yaudaran da aka yi maka. Alhaji, ka yi haƙuri, munafukin mutumin nan dai su ne suka yi masu munafurci. Insha Allahu sai inda ƙarfinmu ya ƙare, duk inda malami yake za mu nemo, sai mun karya wannan asirin da aka yi mishi. Na gode da ƙaunarku ga Hafsatu. Ni ma kuwa ko nawa zan kashe sai na karya abin da aka yi mishi ya zo ya karɓi ɗan shi. Su Alhaji suna fita suka tarar da Hajiya Sa'a tana zaune kan wata kujera, ta wani zabga uban tagumi. Ke Sa'adatu? Cikin ladabi ta amsa kiran da aka yi mata. Na'am yaya. Maza riƙe makullin motar nan a hannunki, ki shiga ki ja mijinki ku tafi gida. Duk abin da kika gani ba daidai ba ki yi min bayani, duk abin da zai kwantar mishi da hankali ki yi mishi. Na san waɗannan mahaukatan ƙannen nan namu za su zo su nemi tada miki da hankali ko su tada magana, to kada ki saurare su, kina ji na ko? Na ji yaya, ta amsa da ladabi. Su kuwa su Alhaji Hassan tare suka tafi da su Amina a motar Alhajin ɗin. Ɗan jariri dai har yanzu yana rungume a jikin Saratu kamar yadda ya saba. Yana yin sallama matan gida suka amsa, sauran yara suka nutsu, falon shi suka shiga. Nan ya kwala wa matan gidan kira, cikin ladabi suka shigo. Bayan an yi mishi sannu da zuwa, suka gefe suka yi shiru. Ba ku ganin mutane ne baƙi, ba ku da niyyar gaisawa da su ne? Ba haka ba ne Alhaji, kai ma ka san dai dokar ka ce sai aka ba da izini hakan zai faru. Nan da ya ba su izini suka fara gaisawa, Hafsatu ita ma ta gaishe su. To abin da nake so na sanar da ku shine Alhaji ya saki Hafsatu lafiya lafiya, ta haifi yaro bakwainiya. Bayan haihuwarta ne aka samu matsala. Ya labarta musu komai. Don haka kuma a matsayinku na iyayenta ina so ku ci gaba da addu'a Allah ya tona asirin duk wanda ya aka haɗa baki da shi a ƙoƙarin sheganta ɗan jaririn nan. Amin amin. Su Amina ne suka amsa. Saratu ta dube su. Gogo, kada ku ji komai, duk abin da kuka sani a harkar kula da jariri za mu yi komai. Nan da aka gyara wa Hafsatu wani ɗaki, tuntuni Alhaji Hassan ya kwaso kayanta aka gyara shi. Ita kanta Goggo ta jinjina akan cewa wannan yaron jaririn ba bakwainiya ba ne. To amma jin ta ji an ce tsabar ce ma da Hafsatu take yi ne, hakan ya sa ta ja bakinta ta yi shiru domin ba ta da ta cewa. Ita kuwa Inna Indo hankalinta ya tashi ne domin tuntuni ta aiki wani almajiri ya kira mata ƙanwarta ta sanar da ita halin da ake ciki. Tana zuwa ta mata bayani, ta karɓi kuɗi a hannun Hafsatu, suka bazama wajen bin bokaye da 'yan tsubbu domin duk a juyo musu da hankalin Alhaji gare su. Goggo Zainabu ce take kula da jariri da mai jego. Su Amina ko da Saratu da wasu dangin Alhaji koyaushe suna ta zarya, kuma duk abin da ya kamata na iyayen ɗa su yi sun ɗauki nauyin shi. Wasu daga dangin Alhaji dai sun ba su amince akan cewa wannan jariri mai kama da 'ya'yan Turawa ɗan Alhaji ba ne, yayin da wasu suke bayan su Amina sun yarda cewa ɗan shi ne. Yaya Auwalu kuwa da iyalan shi ko sau ɗaya ba su zo gidan ba. Goggo ce ke wa jariri wanka, haka ma mahaifiyar jaririn. Duk wata kulawa ita take yi, inda Inno Indo kuwa da 'ya'yanta ba ka ganin ƙeyarsu sai su Saratu sun kawo nama ko kaji. Goggo ta riga ta gane neman magana take so take ta kula ta, ita kuma ta ƙulla mata wani sharri, Alhaji kuma ya ci mata mutunci. Don yanzu ko ƙuda bai son ya taɓa Hafsatu da jaririnta. A gefe guda kuwa ɓangaren Aliyu, Fatima ne ta kawo kayan barka na gani na faɗa, ita da sunan mijinta. Amma duk da haka Alhaji bai ƙyale su ba, sai da ya karɓi kuɗi a wajen shi da zummar kula da Hafsatu. Ranar suna, duk da dai duk inda ba a yi niyyar wani taro ba, su Saratu sun yi rawar gani don raguna biyu suka kawo, haka akwati guda biyu sai suka kai wa mai jego da jariri Muhammadu Sani, sunan mahaifin shi Alhaji aka sa. Wannan kenan har yanzu daga cikin littafin Dabara Ta, littafi na ƙarshe. Haka aka kasance suka yi wa mai jego.
Shi kuwa Alhaji Nazifi ya shiga wani irin yanayi ne kamar ƙwaƙwalwan shi za ta zautu. Hajiya Sa'a ta rasa yadda za ta yi da shi, domin abinci ma sai ta yi da gaske ke iya ci. Don ko cikin dare ne sai dai ya tashi ya ta surutu da sambatu. Alhaji ya isa, ni dai na san an cuce ni, sai dai ki ji yana Allah ya isa, an cuce ni, an yaudare ni. Hamsatu, ba zan yafe miki ba ke da iyayenki. Na ɗauki duk wani burina na ɗora akan abin da ke cikinki, ashe ɗan wani kika kawo min ba nawa ba. Allah ka yi mini sakayya. Yau da ya kasance daren Juma'a, haka ya tashi ya zauna yana sambatu. Hajiya Sa'a ta jawo shi jikinta, bai mata gardama bai kwanta kan cinyanta. Haba Alhaji, kai da na san ka mutum mai hankali da tawakkali, me zai sa yanzu duk abin da ya bi ya dame ka ka damu kanka? Ya zan yi Sa'adatu, cuta ta aka yi. Alhaji, baka tunanin zancen su Saratu gaskiya ne ko cimar da Hafsat take yi ne yasa ɗan nan ya girma haka? Alhaji, kai tunani mana, babu wani nan Sa'adatu. Tun farko yadda na samu yarinyar nan sai da na yi Saratu bayani. Yarinyar nan ba a budurwa na same ta ba, amma ta kawo mini wani hujjojin ƙarya. Gashi ashe yarinyar ma ciki take da shi a jikinta. Na yi ta kusantanta, ko da yake tun farko ni na cuci kaina, yarinyar nan ta nuna ba ta sona, amma idona ya rufe. Bayan zuwa gidanta ne na saki jiki da ita, ta saki jiki da ni, ashe dai akwai abin da ta ƙulla min. Fashewa kawai da kuka, kai Sa'adatu, duk duniya babu mai gaskiya, akwai wanda za aka zalunta irina aka yaudara kamar ni? Ka yi haƙuri mana Alhaji. Dan janye shi ta dinga yi daga cinyarta, ya janye rigarta. Alhaji, me ka gani ne? Kafa wa idonta ciki ya ce, Sa'adatu, me zan gani? Ya miƙe ya zauna. Sa'adatu, ciki ne gare ki? Gyaɗa mishi kai ta yi tana murmushi. Alhaji bai san lokacin da ya miƙe ya sujjada ga Allah ba. Allah na gode maka, Allah na gode maka, ka sa abin da ke cikin matata ya kasance matakin ya taki ƙasa, matakin ƙasa ne. Jawo ta ya rungume ta. Sa'adatu, me yasa kika ki sanar da ni abin nan farin cikin nan? Alhaji, a wannan lokacin, lokacin da baka da lokaci na, baka saurara ta, ko harkar auratayya baka so ka yi da ni. Na fuskanci kana yi da amaryanka ne, kana kasancewa da ni ko da ta harkan auratayya kaman a dole ne. Na san kai mutum ne mai kiyaye dokokin Allah, da ba don haka ba ma, da ba za ka bani haƙƙina ba. Yaushe zan ce maka ina da ciki bayan na san kai da ‘yan uwanka cewa za ku yi barin shi zan yi tunda na saba bari. Ni dai na san komai na Allah ne, wannan dalili yasa na bar cikina a jikina, nake addu'a Allah ya raya mini shi. Alhamdulillah, duk da ba asibiti nake zuwa ba, ba alamu wani irin yanayi a jikina da za a ga har a gane abin da ke cikina. Muna nan cikin ƙoshin lafiya. Ki yi haƙuri Sa'adatu, ‘yan uwana ne suka yi ta ɓata ki a wajena, suna miki munanan sharrikansu, sai gashi da yake ba ki da haƙƙinsu, Allah ya miki sakayya tun ba a je ko ina ba. Ki yi haƙuri ki yafe min Sa'adatu. Idan ba ki yafe min ba, na san Ubangiji ma ba zai yafe min abubuwan da suka rinƙa yi miki ba har ni kaina. Ba komai Alhaji, daga kai har ‘yan uwanka ne na yafe muku. Na gode Sa'adatu, Allah ya miki albarka, Allah ya sauke ki lafiya. Yanzu a cikin lissafin da kika yi, cikin nan wata nawa ne? Dan dai a ido ba za a gane ba. Cinyoyinki da nan ya nuna ƙirjinta duk sun shanye girman shi. Dariya kawai ta kai, Alhaji, kai dai baka girma ne? Wani girma kuma? Kwata-kwata shekaru na nawa ne? Kai Alhaji, kai dai baka son a ce ka girma. Yanzu fa a lissafi da na yi, daga lokacin aurenmu da kai zuwa yanzu, kuma daga lokacin aurenka da Hafsat, shekarunka a halin yanzu 52 kenan. Kai, haba Sa'a, da Allah ki rage min mana. Ke kuma fa? Ni shekara na yanzu 35. Haka ne fa, babu ƙarya. Domin don tsabar kwaɗayin haihuwan da nake ne sa na je na auro 'yar shekara 18 ban sani ba. Dariya suka yi. Ke bar maganan mata shekaru, ba maganar watannin shekaru muke ba, maganar watannin 'yata ko ɗana da ke ciki nake. Murmushi ta yi, wata 6 kenan yanzu.
To Allah ya sauke ki lafiya. Gobe da wuri zan da kaina zan kai ki asibiti a duba min lafiyar ku. Ba za a kai ku na kuɗi ba ma, asibitin malam zan kai ku, don ni na kuɗi yanzu sun sha ne na warke. Tun farko da sun yi wa Hafsat scanning da za su gano min abin da ke cikinta. A'a Alhaji, kada ka yi musu kuɗin goro, wasu daga ciki ba su da laifi, suna kula daidai gwargwado. Haka ne, duk da hakan asibitin Malam Aminu Kano zan kai ki. A nan ne kawai in kike zuwa awo har ki haihu, kuma ni zan riƙa kai ki da kaina. Kai Alhaji, duk hidimominka sai ka katse su, ga direba nan, ni ma ai ina jan motar. To me zai hana na ja da kaina ko direba? Wa? Ai wallahi ke da jan mota yanzu sai kin haihu, yaushe zan bar ki ki wahala? Shege ma na masa hidima da wahala bare ɗan halak. Alhaji, ka daina sheganta shi, kada gaskiya ta bayyana ka ji babu daɗi. Wace gaskiya ne Sa'adatu bayan wacce ta bayyana? Ni a halin yanzu ko zancen su bana sanyi. Ki ƙyale su, ki ja bakin ki ke shiru, ko su Amina ba zan gaya wa ba sai cikin ki ya shiga wata 9. Da kaina zan ce su zo, tunda dai a halin yanzu na musu katanga da gidana. Zan ɗaga rigar ki ne su gani domin na san dan na san sharrin su ne kawai, kada su ce sayan ɗan nan ko ƴar muka yi, da sai na ƙyale su sai kin haihu kawai. Gaskiya kan gwanda su sani kam kafin na haihu. ‘Yan gidanmu ma duk sun sani, don muna waya da su, na sanar da su halin da nake ciki na ciki da na samu. Yayin da Alhaji ya ji wani irin daɗi, yanda bayan Allah nan suka ɗauke ni, na ji kunyar abin da na yi musu ba kaɗan ba. Wani da kaina na hana su shiga gidana, na biye wa shashashan ‘yan uwana. ‘Yan uwanki gida gida za ki kai ni domin na ba su haƙurin abin da na musu. Hatta Maryam ‘yar autar ku sai kin kai ni gidanta na ba ta haƙurin yanke zumuncin ku da na yi muku. Ba komai Alhaji, sun san ba halinka ba ne, dalili ne ya sa ka aikata haka. Su Saratu ne sharrin su ne wallahi. Alhaji, su ma baƙin ka suke ba. San da suke maka ne yasa har suka ya kai su ga aikata haka zuwa wajen ‘yan tsubbu da ‘yan bori, har ya kai su ga shirga musu ƙarya. Su kuma addu'ar shiriya ya kamata a yi musu, ba wai a ce su daina zuwa gidanka ba. Allah sarki. Ai ba ni da kika gani so nake kawai su min, ba na so su min zancen Hafsatu. Haka ne, to Allah ya kyauta, amin. Alhaji, mu kwanta, dare ya yi fa. Ka gani fa lokaci ya ja, dare ya tafi. Ƙwarai kam, ni kam dai babu bacci, ba bacci zan yi ba. Ɗana ko ‘yata zan ba wa abinci, sannan na raya wannan daren da addu'o'i da godiya ga Ubangiji Allah. Ke ki je ki kwanciyar ki, ku yi bacci ku huta, dan na san kuna buƙatar haka. Dariya ta ce, a wannan dare Alhaji, hakan ɗin ko haka ya kasance. A wannan dare dai ya shayar da Sa'adatu mamaki, sai take jin shi kamar ranar farkon aurensu. Haka suka kasance sun yi rayuwarsu cikin jin daɗi. Wannan kenan. A gefe guda kuwa bayan wata 3, wannan kenan, muna nan yanzu za mu shiga babi na ƙarshe a cikin littafin Dabara Ta, littafi na ƙarshe. Ni dai har yanzu ban ga dabaran ba, don gaskiya wannan ba wani batun dabaransa. A gefe guda kuma su Alhaji Hassan har yanzu suna nan suna ta wa malamai hidima, koyaushe dai suna ta yaudaransu akan Alhaji zai zo da kanshi ya ba su haƙuri ya mai da Hafsat gidan shi. Amma shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Ita dai Gwaggo Zainabu tana kallon ikon Allah. Gashi nan dai komai yana gani. Yayin da ɗanta Aliyu kuma ya samu aiki a Port Harcourt a matatar mai wato NNPC. Iyayen Fatima ne suka yi iyayensu aka sama mishi aiki. Yanzu sai a yi sati bibbiyu bibbiyu yake zuwa. Yanzu tsakanin shi da Alhaji abubuwa sun canza, sai ɗan wadda ba za a rasa ba. Don yanzu ba duk abubuwa yake biya mishi ya mishi ba. Yanzu dai yana samun kuɗin shi sosai, har ya sayi gida mai kyau a unguwar Kotu Road kusa da gidan yayan Fatima. Fatima na zaune da ‘yar antinta Da mai aikinta da mai gadi. Tana zuwa makarantanta, tana aiki, inda yanzu ta samu hutu tana ziyartar mai gidanta. A halin yanzu komai ya yi musu daidai, sun samu ci gaba sosai a rayuwarsu. Rayuwa suke mai jin daɗi. Ta yanke tana gama karatunta za ta bi mijinta, idan ya so ta nemi aikinta a can, saboda ta fuskanci matan Fatakwal da na Kano suna da nuna zalamarsu ga mai gidanta, saboda ya haɗe hakan ɗin don ya haɗa hankalin shi ya kwantar wuri ɗaya ne yasa za ta bi shi. Kana ganin shi kaga matar, kaga matashi mai tashin naira. A gefe guda kuwa, na ci gaba da labarinmu, Amina ne kwance akan kujeran falonta tana kallon TV. Ƙarar wayanta ne a fuskarta. Cikin hanzari ta ɗauka. Ya Saratu, mun yi ne lafiya? Lafiya. Yaya ne mini waya, wai yana neman mu a gidan shi. To Allah dai ya sa lafiya. To wa ya sani, yanzu hakan ne ma nake ta tunani. Wa ya sani? To Allah dai ya sa addu'ar mu ne ta samu amsuwa, ya gane gaskiya zai karɓi ɗan shi. Allah ya sa hakan ɗin, da mun ji daɗi gaskiya. Amin. Gani nan, bari na yi wa abban su Abdul waya domin baya nan. To sai mun haɗu. A babban falon shi suka same shi. Da suka iso, sun yi mamakin ganin yadda ya kyau ya murje, alamar hankalin shi a kwance yake. Nan suka gaishe shi cikin ladabi, ya amsa. Hajiya Sa'a ya kwala mata kira, da nutsuwa ta fito daga ɗakin shi. Kafa mata ido suka yi, suka bi ta da kallo cikin mamaki. Nan Sa'a ta nufo su. Tabɗe. Kwanta, ya umurce ta. Cikin nutsuwa ta kwanta a jikin shi, ya ɗaga rigar cikinta. Gaba ɗayansu fiskokinsu suka washe. Kai yaya, mun yi murna sosai, mun yi murna, Allah ya raba lafiya. Har suna haɗa baki. Hajiya sannu, Allah ya raba lafiya. Amin amin. Ta yunƙura za ta tashi ta zauna. Gaba ɗaya hankalin Alhaji ya koma kanta. Sannu Sa'adatu, na wahalar da ke ko? Ta yi murmushi ta ce babu komai, ta tashi ta koma ɗakinta. Mun yi farin ciki sosai yaya, mun yi maka murna. Allah ya raya abin da ke cikin, ya kare su lafiya da lafiyarsu. Amma yaya, muna neman alfarma ɗaya. Don Allah ka yi tunani ka karɓi Muhammad, ko babu komai aure ya baka. Bayan haka kuma jikinmu yana ba mu cewar jininmu ne. Ya yi murmushi ce, ku dai ba za ku hankalta ba, to ku bani lokaci. Gyara zama suka yi, maganar saisayen haihuwa kawai za a yi. Murmushi kawai ya mu mun gama komai, jiran lokaci muke. Ba su so haka ba, sun so a ce sun ɗan yi masa camama da dama. Bayan sati 2 Hajiya Sa'a ta haihu lafiya a asibitin Malam Aminu. Ta haifi 'ya'yanta biyu tagwaye, mace da namiji, kyawawa da su, farin ciki a wajen Alhaji ba a magana. Daga nan ya ta sadaka, ya ta kyauta ba kaɗan ba. Ranar suna da ta zagayo aka sa ma yara sunan namijin Al'amin, amintacce, macen kuma Amina. Allah sarki. Yaya Auwalu ya yi farin cikin shi ba kaɗan ba. Ya yi wa yaran nan huɗu ba da kanshi ko ya kawo tiƙa-tiƙan raguna na haƙiƙa aka yi musu yanka. Haka rayuwarsu ya kasance bayan shekara ɗaya da faruwar komai da komai. Su Saratu dai sun yanke magana za su je su ɗauko Muhammad su kawo shi gidansu, don tuntuni an yaye shi. Alhaji Hassan ya yanke cewa zai aura wa Hafsat Aliyu, duk da Aliyu baya so. Hankalin Gwaggo Zainabu ya yi mugun tashi, addu'a take yi kada Allah ya tabbatar da wannan abu. Ta nuna rashin amincewarta, nan Alhaji ya yi ta zaginta, ya ci mata mutunci, ya yi mata gore-gore har da saki ya yi, da ƙyar ma dai ya mai da ita. Ya sa ranar ɗaurin aure sati mai zuwa. Su Saratu a hargitse suka tarar da gidan ɗin, duk da dai tsakar gida suka gan su zazzaune. Aliyu ne ya ce ku shigo mana. Nan suka zazzauna suka kai duban su gan wani mutum da wata mata a kusa da shi. Aliyu ne ya umarce shi, Malam Hamisu, ci gaba. Dama bayan na bar ƙasan nan ne da na tafi jirginmu na tafi garinmu kai, dama na yi aure ne.
Na yi aure-aure da yawa duk domin na samu haihuwa. Na shiga cikin Nijar, a wani gari Allah ya haɗa ni da wani malami da na gaya mishi matsalolin da nake ciki, shine ya ce shekarun da suka wuce akwai yarinyar da na aikata mata ba daidai ba, wadda na yi ba daidai ba da ita. To Allah ya ba mu rabo da ita, na je na nemo ta, shine na sanar wa iyayenta hakan, ni ma na sanar ma yayata muka taho. Kuma za ku yarda da ni idan kuka kalli kamannina da na wannan yaro, ɗana ne, ya nuna Muhammad. Aliyu ya juya wajen Hafsatu, tsakaninki da Allah ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron gamuwanki da shi. Kafin aurenki da Alhaji kin taɓa kasancewa da wani namiji kafin mijinki? Ki ji tsoron Allah, ki tuna cewar zaki mutu, ki faɗa mana gaskiya. Allah sarki, su Hafsatu sai ido yiwa Audu da Audu. Ita kuwa kuka take ta yi, ji take kamar yadda ta ga iyayenta suke. Ta tausaya wa mahaifinta yadda ya biya rame ya fita daga hayyacin shi lokaci ɗaya. Baba, ta kalli mahaifinta, ka yi iyayenka wajen ganin na tsare mutuncina, amma ban bi yadda kake so ba. Ka yi haƙuri baba, ka yafe mini. Ka yi haƙuri, ka yafe mini. Abin da Hamisu ya faɗa gaskiya ne. Daga baya na yarda da auren Alhaji ne saboda na fuskanci cewar ina da ciki. Na sanar wa inna, shine ta ce na ja bakina na yi shiru kada na faɗa muku. Gaba ɗaya suka ruɗe da salati. Alhaji Hassan ya miƙe a fusace kan inna. Allah ya tsine miki, Allah ya tsine miki, Indo kin cuce ni. Numfashin nan fa numfashin shi ya sarƙe, ya yanke jiki ya faɗi. Gaba ɗaya suka yi kan shi. Banda Saratu da suke ta zage-zage suna ta tsine-tsine don su rufe Hafsatu ne suka yi ta mata duka. Da ƙyar Goggo Zainabu ta karɓe ta bayan sun jikkata ta da duka. Maganar shi ƙasa-ƙasa yake fita, Aliyu ka yafe min abin da na yi maka. Tsakani da Allah na cutar da kai a rayuwa ba kaɗan ba. Na cutar da rayuwarka sosai. Cikin numfashin shi kuwa ya sake sarƙewa yana ta wa Aliyu bayani ƙulle-ƙullen da ya rinƙa masa da makirci da sharri. Aliyu, na damƙa amanar ‘ya'yana a hannunka. Ƙananan nan ka sa su a karatun boko da na addini. Na sauko daga kan tsatsauran ra'ayina na ƙin karatun boko da nake, ashe Allah shi yake shiryarwa kuma shi yake ɓatarwa. Ba ka da tsumi ko dabara. Da na zata dabara ce kawai za ta sa ‘ya'yana su zama shiryayyu nutsatsu masu tarbiyya. Ashe ba haka ba ne. Ke Indo, ku shaida ko na mutu baki da takabata, saboda na sake ki saki uku. Na damƙa amanar ‘ya'yana dukansu da tarbiyyansu a hannun Zainab. Domin na bi duk abin da take nuna mini na fahimci hakan, domin da na bi shawarwarin da take bani da haka bata faru da ni ba. Kullum tana nuna mini akan na daina zargin ko zagin ‘ya'yan wasu da aibata su tare da muguwar kalma a gare su. Sai gashi nan a faɗin unguwan nan babu gidan da aka yi wani cikin shege sai a gidana. Da raina na ga wannan abin takaici. Hafsatu kuka take tana, "Baba ka yafe min, baba ka yafe min." Na yafe miki Hafsatu, na tabbatar da ishara ce kawai Allah ya nuna min a kanki. Da Hamisu da Aliyu suke ƙoƙarin ɗaukar shi domin su nufi asibiti da shi, suna ɗaga shi suka ji ya wani irin nauyi, suna duba shi suka tabbatar da cewa rai ya yi halin shi. Bayan sadakar 40 Aliyu ya ɗaura wa Hafsat aure tare da Hamisu Buzu, tare da sharaɗin a nan garin zai zauna da ita. Komai da uba yake shi ya mata, ya ba ma Hamisu jari ya ja sana'ar da ya kamata wadda yake na azurfa da kyawawan dutsuna. A cikin ikon Allah ya samu ci gaba, suna zaune a unguwar Gandun Albasa, sun samu rufin asiri, suka rungumi ɗansu suna ta istighfari. Sauran ƙannenta kuwa Aliyu ne ya ɗauki nauyin karatunsu. Saliha na aji ɗaya a sakandare, yayin da Maimuna da Hairatu aka sa su a firamare. Inda shi ma Allah ya yalwata mishi arzikin shi, ya ba shi kuma mace ta gari Fatima, domin yanzu ‘ya'yansu biyu, Halifa wato Husaini, Zainab suke kiranta da Walida. Alhaji Nazifi ya ji daɗin warwarewan al'amura, daga nan ya shirya da ‘yan uwan shi Suka ba wa Hajiya Sa'adatu haƙuri akan abin da suka yi mata. Takardun gidan gonar shi Aliyu ya kawo mishi, ya ba shi haƙurin abubuwan da suka faru. Inda ni ma ɗan Hamza na ji daɗin komai, nake cewa ƙarshen labarin kenan daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Ke muku fatan alkhairi da cewar sai mun haɗu a littafi na gaba mai suna Bagidajiya. Littafi na gaba kenan wanda zai zo muku ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai in ce kun ji inda labarin dabara ta ya faɗo. Don haka nake cewa na kawo ƙarshen shi, sai dai a yi haƙuri mu haɗu a littafin Bagidajiya, wanda shi ma daga na farko har na ƙarshe tare za su zo muku. A huta lafiya. Gaskiya labarin ya ba da nishaɗi da faɗakarwa. Allah dai ya sa mu dace. Kun ga kenan ba tsimi ba dabara a cikin hukuncin Ubangiji. Sai dai Allah ya datar da mu kawai. Amin summa amin. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.
Alhamdulillah, na gode wa Allah. Amma kafin in rufe wannan babin, zan yi amfani da wannan dama wajen isar da saƙon gaisuwa ta zuwa ga aboki na gari kuma masoyi amini, wadda kuma duka-duka wannan ɗan labari kacokan na littafin dabara ta sadaukarwa ne kuma fansarwa ne a gare shi tare da amaryarsa. Wato Adamu, kai kai kai, wannan ya zama tsohon yayi abokina. To gara dai mu ce Adams B2B, wadda ke zama a Wuse Au Local Government, Nasarawa State. To Allah ya ƙara basira a ɓangaren aikin kwamfuta. A cikin gaisuwan ba zan manta da ke ba amarya, sai dai kawai in ce Allah ya kai mu ranar biki. Mu zo mu sha shagali, mu ɗebi shoki da shaku-shaku. Amarya Hurera, wato baby. Ke ma saƙon gaisuwan naki na daban ne amarya, Allah ya kai mu ranar biki. Haka zalika kuma ba zan manta da ku ba manyan abokai na gari, Kevin Nice, Jibrin Aliyu, ko kuma in ce Jibrin A. Aliyu tare da IBB Bunu, sai kuma Rufa'i Difiti. Allah sarki abokai na gari. To gaisuwa da fatan alkhairi daga ni naku ɗan Hamza. Haka zalika kuma a nan dai ba zan manta da ku ba masoya na haƙiƙa, Nana Habiba, Lamiso Goga tare da ke Fa'iza B, saƙon gaisuwa da fatan alkhairin naki na daban ne. Gefe guda kuwa ba zan manta da ke ba Aisha Humaira, Aisha Yamma Bunu a ciki guda. Haka zalika kuma ina hango Rahamat Bunu gefe guda kuwa ga Biban Aminu Mozo, ke ma saƙon gaisuwan naki na daban ne. Gefe guda kuwa na hango Maryam Baban Shawai, ke ma kina nan a raina. Na gode da ƙaunar ku a gare ni. A cikin kuma ba zan manta da ke ba Anti Hassana Bunu, kina raina, ke ma saƙon gaisuwanki na daban ne. Don haka duk mutanen jihar Nasarawa, saƙon gaisuwa da fatan alkhairi gare ku daga ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku. Haka zalika kuma kamar yadda na faɗa, wannan littafi na dabara ta na sadaukar da shi ne ga abokina Adam tare da amaryarsa Huraira, wadda za mu sha biki ranar 31 ga watan 3, 2019. Muna nan tafe zuwa gare ku ranar bikin Adam da Huraira, wato Adams B2B. To aboki, Allah ya kai mu ranar biki, mu zo mu sha shagali. Amma duka duka dai kafin in rufe ba zan manta da ke ba Nana Khadija Adam mata, dole zan ɗan garzaya kaɗan daga nan Wuse na ƙarisa zuwa Keffi. Allah sarki Nana Khadija, saƙon gaisuwanki ma na daban ne. Amma kafin nan dai zan iya ce gaisuwa da fatan alkhairi ga duk mutanen cikin garin Keffi. Mutan garin Keffi, ba sai na lissafo suna ba, saboda in na ce zan lissafo suna to ban ma san adadin lokacin da zan ɗauka ba, kuma ƙarshe wasu ba za ma su samu shiga ba, saboda ban san wa zan sa ba wa zan bari. Sai dai kawai in ce mutan garin Keffi, na gode, Allah ya bar ƙauna da zumunci. Haka zalika kuma mutan lafiya, saƙon gaisuwanku na daban ne. Na gaishe ku sosai da sosai. Ciki kuma ina gaida aboki Abdul tare da kuma anti uwa. To Abdul, kai kuma sai ka isar min da saƙon gaisuwa zuwa wurin mai suna biyu wadda ba sai na ambaci sunanta ba, ta san kanta. Don haka ne dai ina gaya miki ki tsaya a sunanki na farko ma ya fi daɗi. Haba na Aisha Humaira, wannan sunan ya fi miki daɗi da komai, amma ban san me yasa kika zaɓi wancan ɗin ba. To na dai barki lafiya. To al'umma baki ɗaya, saƙon gaisuwa da fatan alkhairi mutan Najeriya. Sai dai in ce ina yi mana barka da wannan rana ta Juma'a. Alkhairan da ke cikinta Allah ya haɗa mu da shi, shirin da ke ciki kuma Allah ya yi mana tsari da shi. Allah ka yi mana tsari daga duk wani abin ƙi. Amin summa amin. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, a huta lafiya.